Su malamai sun daɗe cikin fannin, sun yi shekara da shekaru suna aiki, sun karanta su tafsirai da yawa. Don haka za su iya ganin cewa a wannan tafsirin akwai abin da za su ba ɗaliban ilimi shawara, a wannan tafsirin akwai abin da za su gaya ma ɗaliban ilimi su kiyaye, a wannan tafsirin akwai abin da suke ganin akwai haɗari. Haka nan dai. Don haka sai nake gani yana da kyau mu ɗan duba wasu daga cikin malamai. Insha Allah, gwargwada yadda Allah ya ba mu iko, za mu ji daga malamai daban-daban. Muna iya farawa da a Sheikh Saleh Ali Sheikh. Ya yi bayani game da bayanin tafasir, littafan tafsirai daban-daban. Sheikh Saleh Ali Sheikh ya fara da wannan abin nan tafsiri da ake ce mishi na Ibn Ashur. Tafsiri na Ibn Ashur, sunan tafsirin At-Tahrir wa Tanwir. At-Tahrir wa Tanwir yana daga cikin daɗaɗɗun tafsirai. A taƙaice yana cewa kitabu Tahrir wa Tanwir fa huwa kitabun اعتنى به صاحبه بالبلاغة، ومؤلفه هو ابن عاشور أحد علماء تونس المشهورين. Mawallafin wannan littafi a cikin yadda ya fassara ayoyi ya mai da himma kan balaga. Balaga salon magana, salon magana, abinda kuke cewa eloquence. Wato shi a cikin zancen larabci ne dai ƙur'ani ya zo da shi, to sai ya fitar da irin salon magana da Allah ya yi amfani da shi a nan da can, ya mai da himma a nan. To shi balaga ko ita balaga ba gudunta ake ba, sai dai akwai na mutaakhiruna da mu'tazilawa suka shigar da wasu abubuwa ciki masu haɗari. To shi Ibn Ashur ɗaya daga cikin manya-manyan malaman Tunusiya ne shahararre, kuma shi sananne ne fil lugha wal hifaz, mahaddacin Qur'ani ne mai ƙarfi, sannan malami ne cikin malaman larabci. Walahu mu'allafat fil balagha, minha mujiz fil balagha nafisun jiddan lahu matbu'un. Yana da kuma wasu littafai daban-daban da ya rubuta, kaman wato Wajiz fil Balagha, takaitaccen littafi a ilimin balaga, kuma littafi ne mai fa'ida. To amma ya ce mawallafin ya yi aiki da ƙa'idojin balaga wurin fasara Alƙur'ani, wato ya yi aiki ne da wasu ƙa'idoji na balaga wurin fasara Alƙur'ani, madogaran shi kenan, sai ya riƙa kawo waɗansu hanyoyi na hikima wurin fasarawa. Sai yake cewa lakinnahu ma farraqa fil balagha بين البلاغة العربية السلفية وبين البلاغة المعتزلية الخلفية، فإن البلاغة قسمان. Sai dai bai rabe tsakanin balaga ta da da ta yanzu ba a wurin tsarin fassarar shi. Wato an-nazar fi ulumin lugha fil Qur'ani ala wafqi ma wudi'a min qawaid al-balagha, wa yakunu hadha sahihan, wa hadha idha kana ala wafqi ulum al-arab wa ma qarrarahu salaf وما قرر في العقائد، فهذا لا شك من العلم النافع العزيز. ومنها الأشياء مما أحدثه الناس بعد ذلك ولا يحتاج إليها أصلا، فهو خلط هذا، يعني طبق قواعد البلاغة وأسس البلاغة وتفصيلات البلاغة في القرآن، وهو كتاب نافع للمتخصصين. Bayan da ya ga bayanin yanayin yadda ya sa balaga wurin dogaro ga fassarar shi, sai ya ce ga waɗanda suka yi zurfi a ilimin za su iya karanta wannan tafsirin, amma mu ba. Sai ya ce amma ɗalibul ilmin mubtadi fala yadhhabu ilayhi, amma ɗalibin ilimi da yake fara ilimi kada ya kusanci irin wannan tafsiri, kar ya fara da wannan irin tafsiri din sam.
ولا يطلع عليه لأن فيه كثير من التأويلات والتحريفات التي في جنسه من كتب من لم يستق من عين عقيدة السلف رحمه الله. Domin matsalar shine akwai al'amura da suka saba ma aqida da ta musulmin farko, domin ya dogara ne kan balaga. To wannan shine tafsiri na farko, kuna iya riƙe shi. Shi wannan tafsir Ibn Ashur kenan. To sai tafsiri na biyu, Aisarut Tafasir na Abubakar Jabir Aljazair. Wannan sananne ne, yana da wani littafi Minhajul Muslim ko da ake karanta a masallatai. Yawwa, ya rubuta wani littafi muktasar, yana a taƙaice ne sosai. Sai ya ce amma wa alaihi ba'dul mulahazat. Shi ma wannan littafin in shi Malam Salih Ali Sheikh ya ce akwai waɗansu mulahazat da dama, kada ɗalibai wato kai tsaye a ɗauke shi saboda akwai mulahaza. Mulahaza na nufin waɗansu abubuwa da ba a sallama ba. Lakin fil jumla la ba'sa bihi, amma in za a ce in magana kan shi gaba ɗaya za a ce babu laifi, in ji malam. La ba'sa bihi wa alaihi ba'd al mulahazat lahazaha alaihi al ulama. Malamai suka yi wannan mulahazan. La yahtaj bi amthila, ba sai mun kawo wasu misalai ba. Mawjuda al mulahaza wa huwa fil jumla kitabun nafi' salim min al bid'a. Kuma littafin alhamdulillah ya kuɓuta daga bid'o'in, misali tawilin siffofi. Lakin rubbama naqala ashiya aw zanna ashiya min al-haq wa hiya min aqwal al-bid'a. Sai dai malamin yana kawo wasu zantuka a tsammanin shi babu laifi, amma zantukan yan bid'a ne kuma. Aw min aqwali ahli al-asr fi al-muhdathat wa tashbih fi al-Qur'an min akhbar ma fi al-asr min mustajiddat wa wasa'il wa nahwi zalika. Wani lokaci yakan kawo zantukan malaman zamani. Kun san akwai tafsirin malaman zamani a wannan lokacin, zamu zo mu ji. Yawanci zaka ji su a TV suna kawo sciences a cikin Alkur'ani, cewa Alkur'ani ya zo da shi tuntuni. To irin waɗannan malaman su ma da nasu irin kaso da suka kawo cikin sha'anin tafsiri, amma za mu je abin da malamai suka ce insha Allah a kansu. Tafsiri na uku shine malam ya ce Fi Zilalil Qur'an. Akwai wani tafsiri Fi Zilalil Qur'an wanda shi ma tafsiri ne da ake yawan mu'amala da shi, an fassara shi ma cikin Turanci, ana yawan mu'amala da Fi Zilalil Qur'an. Sai ke cewa amma kitabu Fi Zilalil Qur'an fa huwa kitabun da'awi. Shi ko wannan tafsiri an yi shi ne domin yin wa'azi kawai, domin kiran mutane zuwa ga wata hanya. Wala yasihu an yunsaba ila kutubit tafasir. Malam ya ce bai kamata a sa shi cikin jerin littafan tafsiri shi kuma Fi Zilal Qur'an wanda aka rubuta shi a Misra. Wa inna ma huwa kama zakara sahibuhu fi muqaddamati kitabihi annahu mashaa'ir lahu wa tadabbur fil ayat. Kamar yadda mawallafi a gabatarwa ya faɗa cewa kawai waɗansu irin fahimta ce tashi yake sawa da tunani na Alkur'ani su ya rubuta kawai. Wato fahimtar shi ne da kuma tunanin shi na Alkur'ani da tadabburin shi shine yake rubutawa kawai. Falaisa min kutubit tafasir. Malam ya ce bai daga cikin littafan tafsiri. لأنه لم يفسر الآية على وفق تفسير أو تفاسير الذين اعتنوا بالتفسير. Bai fassara ayoyi akan yadda masu fassara suke yi ba. Wa in kana yusamma tafsiran fi hadha al-asr, duk da ana kiran shi tafsiri a wannan zamani, li'annahu kathurat kutub at-tafasir allati ala unwanihi. Wato akwai tafsirai da yawa da suke zuwa a zamanin nan da irin wannan tsari. Huwa kitabun rama sahibuhu fihi an yada qawa'ida wa marji'an lid-du'at wa liman yata'atharu bi tariqatihi ala al-Qur'an al-Karim. Ya tsara ne ya fitar da hanyar wa'azi kawai, musamman a irin hanyar shi. Sai wa kitabuhu fi mawadi' ahsan al-ibara jiddan mimma yustafadu minhu, wa fi mawadi' akhar Asa al-ibara lima fihi min ta'wilat. A wasu wurare malam mai fi Zilalul Qur'an ya yi rubutu mai kyau, amma a wasu wurare bai yi ladabi ba wurin magana. Kun san yanayin yadda ya magana akan tarihin Annabi Musa ba daidai ba ne, da yanayin yadda ya magana kan waɗansu siffofin Allah. Sai malam yake cewa wa ma fihi min mutaba'a lil mu'tazila. A wasu wurare ya biye ma mu'tazilawa, kuma mu'tazilawa da kai suke tunani, ba da Alkurani ko hadisi ne asali ba, mai kwakwalwarsu ta ce shi suke farawa da shi. An mutaba'a lil asha'ira, wani lokaci ya biye ma asha'ira, wato aqida ce mai tabbatar da wasu siffofi kaɗan guda bakwai na Allah, sauran siffofin da ba bakwai ba sai su ce za a tawilance su. Idan Allah a cikin Alkur'ani ya ce yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah kan hannayensu, to Ahlus sunna sai su yadda yadda ya faɗa, hannun shi akan hannayensu, amma laisa kamithlihi shay, ba wanda ya sanya hannun Allah yake. Amma su sai suka ce Allah ba shi da hannu. Me yasa za ku ce Allah bai da hannu bayan kuma gashi ya faɗa? Sai suka ce domin mutum ne ke da hannu. In ka ce Allah na da hannu, ka kwatanta shi da mutum. Sai Ahlus sunna suka ce a'a, ai kujera ma na da hannu, ƙofa ma na da hannu, don haka ba mutum ba ne kawai mai hannu. Allah ma ya tabbatar da kanshi cewa yana da hannu, don haka a bar mai yana da hannu. Amma yaya hannun yake, ba wanda ya san yadda hannun Allah yake. To su sai suka ce za su kira hannun nan ƙudura, iko, amma ba za su ce Allah yana da hannu ba. Yadullahi fawqa aydihim, ƙuduran Allah akan hannayensu, su haka suke fassarawa. To shi malam fi Zilalil Qur'an shi ma sai ya biye ma irin wannan fassaran a cikin fassaran Alqur'ani da yayi. Wa huwa laysa indahu amrun wadih. Malam ya ce al'amarin shi ba a bayyane yake ba, wata ranka gan shi nan, wata ranka gan shi nan. Bal rubbama intaqada salaf fi ihtimamihim bi ba'd masail al-i'tiqad, kama zakara fi awwal suratul An'am inda qawlihi zadatuhum imana. Wani lokaci ma sai kaga yayi masalaf intiqadi, yana warware maganar salaf musulmin farko, kamar inda Allah yake cewa zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun, imanin su zai ƙaru ko zai ƙara musu imani. A nan wurin sai ya naƙada suratul Anfal kenan, aya ta 2. Fa innahu zanna anna mabahas ziyadatul iman wa nuqsanihi annahu mabahith ilm al-kalam, wa hadha fi amsalihi min al-ma'akhazat al-kabira alayhi, wato da ire-iren waɗannan da dama fi haza fi al-masail sifat. Sai ya ce wa hunaka fihi masail akhar ka masail takfir. Har ila yau dai shi mai Zilalul Qur'an, ya sunan mai fi Zilalul Qur'an? Sayyid Qutb. Yana da waɗansu ra'ayoyi akan kafirta mutane, sai ce wane ya kafirta. Shugaba a cikin ƙasa akwai gidan giya, to shugaban kafiri ne, sai kafirta shi kawai da hujjan cewa ya halatta haram. Akwai banki, a bankin ana sarrafa riba, sai ya ce kafiri ne. Irin wannan tunani to shine malam yake mana tambihi akan cewa fa inna inda mu'allifihi wa huwa as-Sayyid Qutb Ibrahim rahimahullah, wato Sayyid Qutb Ibrahim rahimahullah sunan shi kenan, indahu kathirun min al-ghulu fi hadhihi al-masail, yana da wuce iyaka a waɗannan mas'aloli. Kun san saboda haka ma shi yasa har suka yi shirin shigo da makami ƙasar Misra. Suka shirya aka fara shigo da makami, za su yi juyin mulki su ƙwace ƙasa. Gwamnati ta kama su, ta bincike, ta ga yana da hannu, ta kama shi, ta kashe shi. To wannan shine tafsirin fi Zilalil Qur'an. Shi kuma a wace shekara ne fi Zilalil Qur'an, wato a wani shekara in muka yi lissafi da hijiriya 1385, Wannan lokaci.
To sai malam ya ce ga tafsiri na huɗu.